Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna asbahin Laraba 15 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Agusta shekara ta 2023. Ga takaitattun labarai, suna na Yahaya Fage. A yau Laraba ne ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa za ta fara yajin aikin da ta ayyana tare da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasa Najeriya. Kamar yadda aka sani, ƙungiyar ƙwadago za ta shiga yajin aikin ne saboda cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Mujallar Matashiya TV za ta fara bayar da horo ga ma'aikatan gidan rediyon Kano a ɓangaren aikin jarida na zamani. Shugaban gidan rediyon Kano Hisham Habib ne ya bayyana haka a wata ziyara da mujallar ta kai masa a jiya Talata. Gwamnatin jihar Kano ta salami wasu daga cikin ma'aikatan lafiya su uku daga asibitoci daban-daban daga bakin aikinsu. Cikin sanarwar da hukumar lafiya ta jihar mai magana da yamun hukumar Mansur ya ce an sallami jami'an uku ne daga asibitocin Abubakar Imam da Nuhu Bamalli sai kuma Imam Wali sakamakon sakaci da suke yi da ayyukansu. Bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula da sojoji suka yi ta Muhammadu Bazoum, kayan masarufi sun fara tsada a ƙasar Nijar. Kamar yadda wani rahoto daga BBC yake nuna, 'yan ƙasar sun fara shiga mawuyacin hali bayan da ƙungiyar ECOWAS ta yanke alaƙa da ƙasar Nijar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta naɗa ɗan wasa Bandis a matsayin kaftin ɗin ƙungiyar. Liverpool ta naɗa shi ne bayan da tsohon kaftin ɗin ƙungiyar Henderson ya tafi zuwa ƙasar Saudiya. Masu kallon mu, a nan labarai ya zo muku ƙarshe na wannan asbahi na Laraba. Amadadin wanda ya sada na ku Ahmad Murtala Ibrahim, Abubakar Murtala Ibrahim shi ke tace labaran. Ya haɓa lafage nake cewa assalamu alaikum.